Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan matsalolin shawara. Ma'ana duk wanda take fama ko yake fama ko ɗanku yake fama da matsalan shawara, kun ga wannan sinadari ne da ya shafi matsalan maza da matsalan mata, kowa zai iya amfani da shi, har matsalar yaro da kuma matsalar babba kowa zai iya amfani da shi. Idan mutum yana fama da wannan matsala ta shawara, so ga wata hanya da zai amfani da ita domin ya ga ya magance wannan matsala ɗin. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. To kamar yadda muke magana akan matsalolin shawara, dama ɗaya daga cikin alamun matsalolin shawara ɗin nan shine yawanci dama yadda ake gane su a jiki, za a ga idon mutum ya yi yellow ɗin nan, a ga idon mutum ya yi yellow, ko kuma a ga jikin mutum yana kumbura haka ba dalili, ma'ana fuskan shi yana kumbura haka, jikin shi ma yana kumbura babu dalili haka. Sannan kuma ana iya gane shawara ta misali mutum ya zama na kawai ya ji baya son ya ci abinci, ko an ce ga abinci ma ya ce shi ba ruwan shi da abinci, ba ruwan shi da wani ya ci abinci. So yana ɗaya daga cikin alamominta. Sannan kuma da zafin jiki, zafin jiki ma yana zafin jiki kamar misali zazzaɓi haka kawai, ko kuma mutum ya dinga yawan jin amai, shi ma wannan duk alamomi ne na shawara, wanda kuma bayan wannan ma tana da alamomi daban-daban, amma dai ga wasu kaɗan mun faɗa. So yanda za a yi amfani da wannan sinadarin shi ne, idan aka samu cucumber, cucumber da muka sani ta Hausa, ita za a samu. Yanda za a yi shi ne bayan ta za a fere ta kamar yadda ake fere abu, to ita ma za a fere ta, fere a fere wannan bayan nata da aka fere shi za a tattara guri guda, shine za a haɗa maganin da shi. Yanda za a yi shine wannan bayan cucumber da aka fere shi za a tafasa. Idan aka tafasa shi, aka tafasa shi, aka tafasa, ya tafasa sosai, yanda za a yi shine sai a wannan mai fama da matsalar shawara ɗin, wannan ruwan cucumber da aka tafasa shi zai ke sha kullum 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 da safe zai ɗauki wannan kofi ɗaya sha, washe gari ma ya sha. In Allah ya yarda kwana 3 ma in ya sha zai ji sauƙi sosai a wannan matsalar shawara ɗin. Bayan cucumber da aka fere, idan aka fere bayan cucumber nan shi za a na tafasawa. Idan aka tafasa, mutum sai ya sha shi da safe kafin ya ci komai tsawon kwana 3. Insha Allahu in dai mutum yana shan wannan sinadari ɗin, misali idan mutum ya fara jin daɗi ma saboda yanayi kuma ya yi kwana 3 amma kuma matsalar ba ta tafi ba sosai, zai iya ƙara ci gaba da sha. Amma dai a kamar dose ɗin shi ne ana so kwana 3 mutum ya sha a jere yana sha, to shine insha Allahu zai mar tasiri sosai a jikin shi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.